Tambaya ta kamar haka: akwai abokina yana so ya sayi wani abu daga cikin material ɗin gini, saboda ba yanzu zai fara ginin ba, shi kuma ba zai iya aje kuɗin ba. Mun gwada wasu masu sayar da kayan, amma sun ce ba za su karɓi kuɗin ba saboda gudun hawan farashi. Shine ni zan karɓi kuɗin akan farashin yadda kayan yake a yanzu a kasuwa, amma na juya kuɗin, ni juya kuɗin zan yi. Idan lokacin buƙatarsa ya yi, zan saya masa akan a farashin da yake a lokacin. Malam, na gode, Allah ya saka ma da alkhairi, ya ji kan hajiya da namu iyayen baki ɗaya. To ai wannan ai nau'i ne na bashi da zai janyo masa amfani. Riba ce aka ɓoye ta. Riba ce aka ɓoye ta, domin in ya karɓi kuɗin akan cewa shi ya karɓi kuɗin, zai a ce alal misali a ton ɗaya na siminti, a ce abin nan mota ɗaya ta siminti, motar siminti nawa ce? Miliyan nawa? Eh, miliyan nawa? Eh, miliyan 9, miliyan 6. To a ce miliyan 6 ce, sai ya ce to ba ni, sai ya ce ba ni miliyan 6 da Allah ku ƙyale, miliyan 10 ce, shikenan miliyan 10. Sai ya ce, wato sai ya ce ba ni miliyan 10, a lokacin da duk ka tashi gininka ni zan baka, zan sai maka a mota ɗaya ta siminti, zan sai maka mota ɗaya ta siminti. Shi kuma ya je ya juya wannan kuɗin miliyan 10. Watakila in ya juya miliyan 10 ɗin nan, ta yiwu ta yi riba, ta yiwu ya faɗi. Saboda haka kaga wannan asara a kansa take ko? Da haka wannan bashi ya karɓa ko ba bashi ya karɓa ba? Bashi ya karɓa. Idan ya tashi mayar masa, ya ce a sai zai bashi mota ɗaya ta siminti. Idan aka tashi kuɗin mota ɗaya ta siminti ya koma miliyan 15, sai ya bashi mota ɗaya ta siminti. Wannan ƙarin miliyan 5 ɗin da ya yi, riba ya bashi. Da ya tashi juya kuɗin, sai ya ce masa kawo kuɗin nan rinka juyawa, abinda duk aka samu riba mu raba ribar, in aka tashi in so sai in dawo maka da kuɗinka tare da riba, sai ka sai simintinka. Wannan shine. Amma in ya ɗauka da wannan lamuni, to ya ɓoye, an ɓoye mu'amalar riba ne, an ɓoye mu'amalar riba, don an nuna masa cewa komai tashin siminti ni ne maka lamunin zan ƙara maka akan wannan kuɗi naka miliyan 10. Sauraka wannan lamuni da ya yi na riba a kai, dama ita ce riba. Riba shine kalamunce asalin kuɗi, kalamunce ƙari a kai, shine guarantee of capital and profit. Kai masa garanti ɗin asalin kuɗinsa, kai masa garanti ɗin ribarsa. Wani ita ce ma'anar riba. Saboda haka wannan mu'amala ce ta riba, bata halatta ba. In suna so su yi su fita daga cikin shi, yana so a yayi ya samu wanda yake ɗan kasuwa wanda ya aminta da shi, ya bashi, ya ce ga kuɗin nan ka rinka juyawa, lokacin da na tashi zan yi sha'anin gini na, to sai ka zo mai lissafi a garibar da aka samu, ka ɗauki ka sanka, ni ma ka bani kaso na, sai in sai kayan gini na a wannan lokaci. Wannan shine abin da yake mu'amala ta adalci. Eh, ya za a ce bai usalam?
Ai ba lalle wannan simintin na gaban sa kawai dai ya siminti yake so.
Ya ce yana son siminti, to sai ya ayyana lokaci. In ya ce ya bashi siminti da za a bashi baɗi, ga kuɗin, ya ba ma dilan siminti, ya ce ina son siminti mota ɗaya a July, a Disamba alal misali, ya bashi kuɗin tun yanzu. Wani dilan siminti ne zai yarda da wannan? Yawa, shi yasa ai tunda babu, To shine akasi, shi abokin sai ya karɓi motar siminti, an fahimta? Sai ya ce, to kawo kuɗin in sai motar siminti, ka sayar mun da motar siminti, ni kuma zan biya ka motar siminti lokacin duk da kake so. Ko? Ko da a'a, wato ya bashi motar siminti, sai ce to gashi, kai baka da buƙatar siminti yanzu, amma kana da kuɗin mota ɗaya ta siminti, ka sai motar siminti ka bani, ni kuma lokacin da kake buƙata zan sai motar siminti na baka. Kaga bashin siminti aka bayar, to wannan babu laifi. In ya karɓi motar siminti, in ya so ya je ya jefa a cikin kududdufi, motar siminti tana kansa, wannan babu komai a kansa, wannan ya halatta. Al-mithlu bil ar-radd bil mithl, to sai su fita. Muna faɗan waɗannan ne jama'a don ku fahimci yadda surorin wato guje ma riba da guje ma abubuwan da shari'a ba ta yadda da shi ba, da hanyoyi da za a bi don a guje ma abin da yake a shari'a ba ta yadda da shi ba. Saboda haka shi wannan yana da wannan zaɓi, ko dai ya ba ma abokinsa kuɗi ya juya su lokacin da duk yake buƙatar kayan gini, yake buƙatar siminti, a zo a yi lissafi a dawo masa da kuɗinsa, in ya so ya sai kayan siminti a wajen. Ko kuma in yana so ya yi abin da ake ce ma hedging, wato ya kare faɗuwar a kaya, faɗuwar farashi, sai ya sai simintin yanzu ya ba ma wani simintin, ya ce ga siminti nan na baka bashin mota ɗaya ta siminti, zan buƙaci bashin, zan buƙaci ka biya ni motata ta siminti, amma sai ya ayyana lokaci, sai ya ayyana lokaci. In ya ayyana lokaci, to wannan ya halatta. Shi kuma wanda ya karɓi motar siminti, ko ya aikin siminti ko ya je ya sayar, kuɗin in ya so ya juya su, ya zamanto yayin da ya tashi biya kuɗin nan kimar su za ta karu, zai iya saman simintin ba tare da an samu asara ba.